Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zadul Muslima, guzurin mace musulma. A yau muna safiyar Talata ne ko? Talata 16 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na nawa? To, an samu saɓanin malamai. Na takwas ne? Na'am. To, shafi na nawa? 39, al'adlu baina dara'iri, nan ne za a tashi? Darasi na nawa? To, wasu na cewa takwas, wasu na cewa tara. Darasi na takwas. Darasi na takwas, babi fa? Babi na 17. Masha Allah. Allah ya taimake mu. Malai ce wannan babin zai magana kan babul adlu baina ad-dara'iri, wannan da maza ake magana. Babin da ke magana akan adalci tsakanin mata fiye da ɗaya, ma'ana mace da take zama da abokiyar zamanta wadda take ɗaya ko biyu ko uku, gwargwadon yadda yanayi ya kama ko ya kasance. Babubukan baya sun magana akan hadisan da muka karanta jiya, hadisai ne masu yawa ko sun magana kan kishi da alfahari. To a nan kuma an waiwayo kan shi kuma namiji ya zamto cewa mai adalci a tsakanin matansa, saboda rashin adalci shine abu na farko da yake kashe gida, yake kashe family ma gaba ɗaya, kuma yana haifar da fitinar da har akan mutu a bar baya da kura. To shi yasa a nan sai malai kutsa ya shigo da shi akan cewa a yi la'akari da shi saboda kauce mafushin Allah da kuma zalunci. Kishiyan adalci shine zalunci. An fahimta ko? Malai ce an abi, akwai tambaya da kama ka turo. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'ilun. Rawahu Abu Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi hadisi na farko daga Abi Hurairah, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat lahu imra'atani, wanda ya kasance yana da mata guda biyu, ya sauke lamba a ƙasa ya ce ai au akthara, ko fiye da biyu ɗin, ma'ana wanda yake da matan da suka fara daga biyu zuwa sama shine ma'anan imra'atani. An gane ko? Tsakanin biyu zuwa na zuwa huɗu. Yawa, dan wani ya fito a Niger State ya auri mata 70 saboda hauka, kuma ana kallon shi. O 86 ma ko? To, kuma aka zara ido, ba daidai ba ne, na yi rashin hankali ne. Famala ihdahuma, sai zamto ya karkata zuwa ga ɗayansu, ma'ana yana cutar da ɗaya a tsakaninsu. Ma'ana mala ce famala ihdahuma, ya karkata zuwa ga ɗayansu, shine falam ya'dil bainahuma fil infaqi wal qasmi, shine baya yin adalci a tsakaninsu fil infaqi, a cikin ciyarwa. Sai ba wancan taliyar Hausa, wancan basmati. Kun fahimci magana? Wance sai mata cigambi mai CH, wance sai mata mai CI. Ka san bambancin su aran ma? Ai bai san su ba. Aka zo inda muna da rai da lafiya. Ai ku kun gane me nake cewa ko? Yawwa, da ɗan 23,000 da ɗan 7,800. To wannan zalunci ne. Kun fahimta ko? Wannan zalunci ne. Duk wanda ya wannan yayi zalunci. An gane? Amma bai daga cikin zalunci wannan duk kuɗinsu ko ba kala ɗaya ba ne, ya zamto level ɗin, standard ɗin ɗaya ne. Ba lallai ne sai sun zamto kala ɗaya ba. Amma dai ya zamto in an ba wancan abincin da na 5,000 ne, to ka a ba wanda na 4,500.
Shine magana abin da ake nufi. Sannan baya daga cikin zalunci, wancan tana da 'ya'ya bakwai, a ce sai an ba mai ɗa ɗaya yawan abincin mai 'ya'ya bakwai. Su mata wasu suna ganin aka yi haka ba a yi musu adalci ba. To in ba bumburu ba, ya laki da abincin da ta yi da shi a wata yi ta kawai ko lalacewa zai ta ajiye. Akwai masu yin haka. Sannan bai daga cikin adalci, wannan a tamfa turmi biyu zai iya mata ɗinki saboda tana da jiki da tsayi. Wannan yadi uku ko huɗu zai mata. Wancan ta ce dan me za a bata takwas, ni a ban huɗu. Ba adalci ba ne don an yi haka. Inda yake zalunci shine a baki abin da martaban shi bai kai nata ba. Amma idan buƙata na dalili ya sanya, wannan baya daga cikin mene zalunci. To su kuma wasu mazan su suke sabbaba fitina. Shi yasa a nan babin adalcin kacokal yana hannun maza ne. Su suke buɗe ƙofan faruwan fitinan ko rashin faruwarsa. Duk namijin da bai abin da ya kamata ba, shi yake buɗe ƙofar da za a samu waɗannan matsalolin. Amma namiji ya abin da ya kamata, ko mata sun karkata, zai sauƙin su dawo, ko kuma zai sauƙin a gane su ne suka sa san rai. Amma idan mutum shine bai da adalci, to ya buɗe ƙofar da zai zamto fushin Allah zai sauka a gare shi, kamar yadda gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace famala ihdahuma, ya zamto ya karkata ga ɗayan su, ma'ana mala ya ce fil infaqi, wurin ciyarwa, ya ba su abinci iri ɗaya, wal qasmi, da kuma raba kwana. Wannan raba kwanan yana nufin wajibinsa shine ya je inda take, ba wai dole sai mu'amalan aure da ita ba, wannan buƙata ne kan sanyawa. Amma shi ma kar ya zamto akwai zalunci a cikin haka ɗin, kar ya zamto can ne ya fi karkatuwa, in yana ce yana da nishaɗi, in yana nan bai da shi. Wani lokacin ko bai da nishaɗin, dole ya sama ma kansa saboda ita ta samu nata biyan buƙata. To amma ba wajibi ba ne a ko da yaushe, sai dai kwanan shine yake wajibi, saboda wancan ba a hannunsa yake ba, ba shi yake da iko ba. Amma zuwa ya kwana a gidan ikonsa ne, an bashi wannan dama. Ina fata kuna tare da ni. To shine abin da yake nufi da famala ila ihdahuma, ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya irin wannan karkata na zalunci, ja'a yawmal qiyamati, zai zo filin alkiyama a ranar alkiyama, wa shiqquhu ma'ilun, alhalin shiqquhu ya ce ai tsarfu jismihi, gefen jikinsa, ma'ilun ma'ana maflujun, wa huwa da'u shalali, ma'ana ya shanye, shine ciwon da kuke ce ma paralyze. An gane ko? Zai zo ran alkiyama gefen jikinsa ya shanye saboda ya yi rashin adalci a gidan duniya. Ya Allah ka tsare mu don tsarkin sunayenka. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud da ya ruwaito wannan hadithin, kuma hadithi ne ingantacce. Hadithi na biyu a babin shine ana Aisha ta radiyallahu anha qalat, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqsimu baina nisa'ihi. Manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya kasance yana raba kwanaki ga matansa, fa ya'dil, kuma yana yin adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raba kwana kuma yana adalci, bai zuwa can ya sati sai ya ga dama ya je can ya kwana biyu. An fahimta ko? Sai dai inda amincewan wancan din ne, to wannan kuma ba zalunci ba ne. Amma ba da amincewanta ba ne, ba haƙƙi ba ne. Sai dai ita ce ta ce ta saryar da kwanakinta ko makamantansu. Da an samu wanda ta haka cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ji kishin kishin cewa labari ya zo mata kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam fa zai rabu da ita. Shine sai ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da Allah tana da magana. Ya ce menene maganan ki? Ta ce ita dai duk wani abu da ya shafi kwana ko komai ta bar mana na Aisha. Kaji yadda ake siyasa. Ta ce ta bar ma Aisha, amma dai tana so ta mutu a gidan annabta, ita ma ana ce da ita ummahatul mu'minin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya amsa mata, kuma ta cika a hakan, kuma Allah ya ɗaukaka darajanta. To kaga wannan sadara min ladunha, da ta wurinta abin ya zo, ba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi mata ba, ita ce ta faɗa. To shi yasa bai zama mene ba, bai zama zalunci ba. Amma in miji ne da kanshi ya ƙirƙiri haka, to ya zama zalunci. Ina fata an fahimta. Wasu mazajen suna yin haka, sai dai Allah ya shirya kawai. Thumma yaqul, ta ce sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya raba mana kwana ya mana adalci, duk da haka saboda tsoron Allah shi yakan ce Allahumma hadha fi'li Fi ma amlik. Ya Allah, wannan abin da na aikata ne cikin abin da nake iya mallaka. Na yi iya ƙoƙarina a abin da ya bayyana a gare ni. Fala talumni fi ma tamlik. Ya Allah, kakka zarge ni a cikin abin da kai ka mallaka, shine zukata. Kun fahimta? A aikace na je ɗakin wance, na ba wance abinci, ne hira da ita, shine abin da na mallaka. Amma so yana iya yiwuwa wata ta rinjayi wata, kamar yadda Nana Aisha ta rinjayi sauran a cikinsu. Shi ya ce fala talumni fi ma tamlik. Dan haka kakka Allah, kar ka kama ni ka zarge ni da abin da kai ka mallaka, wala amliku, alhalin ni ban mallaki wannan ba. Ita ce zuciya, ita ce zuciya. An gane ko? Zuciya tana iya karkata, amma kuma ba ta da daman ta zalunci. Ba matsala ba ne idan an samu karkatar zuciya, Allah ya uzuri akan wannan. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, haka Allah ya faɗa. Ya ce ko zuciyarka dai ta karkata, to kar ka karkata gaba ɗaya yanda zalunci zai bayyana da rashin tausayi ko kaza a cikinsu. Sai ya zamto ita wanda aka karkata aka barta, sai ta zamto kamar tana da aure ne amma a rataye take. Ita ba mata aure ba, ita ba wadda ba ta da aure ba. Allah ta'ala ya ce kar ai wannan. To mun fahimci magana adalci ko? Daidai gwargwado. Babin yana da faɗi, la'alla mun zo a cikin alfiqhul muyassar za mu ci karo da wasu babubukan da za su faɗaɗa mana fiye da wannan. Amma ina ganin akalla dai an samu abin fahimta da amfana a cikin hadisan ko? To mu je na gaba. Wannan malai ce rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisin. Sai babinmu na 18 kenan? Na'am. Babi na 18, malai masta ke da addiyuthu almustahsinu li ahlihi alfasad. Addiyuth, mutumin da yake mara kishi, an gane ko? Shine wanda yake asalin wato ƙawata wa iyalansa saɓon Allah. Duk mutum da ke ƙawata ma iyalansa saɓon Allah kuma bai da kishin iyalansa, to ya sani aljanna ba gidansu ba ne. Duk namijin da bai da kishi ba zai shiga aljanna ba. Wasu athar ɗin ma suna cewa har a saman aljanna an rubuta nan gidan ba na wanda bai da kishi ba ne. Duk mara kishi ya sani bai da matsuguni a aljanna. Kishi shine mene? Tsara mace akan abin da Allah yake so yadda da shi, da fitar da martabanta, kuma shi yana fitar da martaban mace ne. Da Allah ta'ala ya ce Allah kansa yana kishin mata fa. Wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. Sai Allah ya faɗi hikiman na kasa ji an takura musu. Yace innama yuridu Allahu li yuthiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Wa qarna fi buyutikum, ku zauna a gidajenku shine asali ya ku mata. Zaman ku na gida shine asali. Amma dalili zai iya sa ku fita. Wannan dalilin uzuri ne a wurin Allah. In kun tashi fitan, ni Allah ga yanda nake so ku yi, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kar ku fita kuna bayyana ado irin na jahiliyan farko. An gane ko? Waqimna sala, ku tsai da sallah. Kaga ashe kishin aljanna ake so a kai su. Wa atina zakka, in kuna da dukiya ku ba da zakka. A gaba ko da Allah bai faɗi hikimar hakan ba, duk mumini zai biyayya. To amma sai faɗi hikiman saboda mata su samu sauƙin biyayya ga dokokin Allah. Sai ce da na ce ku zauna a gidanku, ku rufe jikinku, kar ku fitar da tsaraicinku, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Allah ya ce abin da ya sa nake haka amfaninku ne ba nawa ba ne. Menene amfanin? Innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijis. Allah ne ke so ya tafiyar da datti da dauɗa ga barinku. Saboda in mace ta fita da ado, alladhina fi qulubihim maradun yamiluna ilaiha. Wanda akwai cuta a ransa zai karkata gare ta, za ta yaɗa barna, mala'iku za su tsine mata. Sai ce dalilin shine ina so in kuɓutar da ku daga datti na saɓon Allah. Sannan ya ɗauki Allah ya ce tsarkake ku asalin tsarkakewa. To Allah ka tsarkake mu mazanmu da matanmu. To wannan babin yana magana akan duk mutumin da bai da kishi yake kyautatawa iyalansa, yake ƙawata musu saɓon Allah. Wasu za ka gani fa wallahi za ka sha mamaki. Hatta birthday wannan yanzu in kuna da makarantun islamiyya ku gwada ku gani, wasu kun dinga rikicin dan kuɗin makarantar da bai taka kara ya karya ba su ba da ne, ƴaƴanku ba za su ba da ba. Amma kana da lambobin su suna WhatsApp, In kana ganin status ɗin happy birthday ɗin da suke ma 'ya'yansu, ya biya kuɗin makarantar ƙur'aninsu na shekara guda. Kuma a sa yarinya ta matsa kaya, ta matsa jiki, a bayyana tsaraici tun tana ƙarama, ana ƙawata mata sabon Allah fiye da biyayya ga Allah. Ya za a yi makarantu da masallatai ba za su sha wahala ba? Ba zai taɓa yiwa makaranta a ce ta kaɗai za ta iya ma yara tarbiyya ba, ba zai taɓa yiwa ba. Masallaci kaɗai ba zai taɓa iya shi kaɗai ya gyara halayen mutane ba, sai an gyara gidaje, sai an gyara gidaje. Duk yanda makaranta za ta so ta gyara yara, idan iyaye ba su ba da goyon baya ba, wallahi sai dai ikon Allah, ma yaro ba zai gyaru ba. Shi yasa wani taro da muka je na masu makarantu na nan Kaduna gaba ɗaya, suka yi magana, suka ce ittifaƙin da aka yi shine duk yaron da ya kai SS1 ka gan shi na tsatse mai hankali, to iyayen shi ba ƙananan mutane ba ne. Iyayen shi ba ƙananan mutane. Wannan adolescent period ɗin da suke hayowa, shekara 13 nan zuwa 16, 17, a wannan lokacin ba wata makaranta da wai ita ne saboda nagartatta za ta iya gyara yaro. Dole sai iyaye sun sa hannu, dole ne. Amma duk yadda za ka sa, in dai iyaye ba sa goyon baya, to ba za a iya ba. To haka ita ma duk ƙoƙarin iyayen, idan makarantar ita ma bata jajirce ba, to ba inda za a ji. To kaga yaro ya taso tun yana yaro. Lokacin da muke Bayero University 2001, 2001, an zo 14 February ko yaushe ne ake yin Valentine ɗin nan, MSS muka yi organizing lecture da muka gayyaci Sheikh bin Uthman namu, shekara yanzu 23 kenan. Muka gayyaci Malam bin Uthman akan zai yi lecture akan St. Valentine. Su kuma gayu sun je sun gayyato kamfanin Glo a lokacin, za a zo a yi casu, a yi party. Akwai wani abokin Abdulkarim da Abdulrahman, ana cikin karatun haddasana na Dr. Ahmad BUK, suka ce mu fita mu je mu bi kamfanin Glo ɗin nan, mu wakilci MSS, mu tsaya da wannan fitina. Walla an gayyato mutane har daga Uni Jos, Unilag daga Jos, daga Lagos, ABU Zaria, duk sun dira a BUK lokacin. Muka je muka samu manajan, muka nuna mishi fa illan abin da za a yi. Ya ce wallahi shi ba partyn ne damuwan shi ba, an ba shi target ne, akwai abin da ake so a achieving na customers da waye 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 a BUK din. Muka ce ta kwana gidan sauƙi, akwai SUG, akwai kaza, za a iya bin wata hanyar da za ka yi achieving abin da za ka yi, amma ba ta hanyar party da barna da sabon Allah ba, kai musulmi ne. Sai Allah ya taimake mu ya karɓi wa'azin da muka yi mishi. Wallahi yana zuwa ranan BUK kamar za ta fashe, 'yan iskan duniyan nan sun sauka, ustazai mu ma masu ɗagaggen wando da gemu duk mun hallara, ko ta warware ko ta waraye. Lokacin farko da aka fara liƙa sunana akan an ganni a kashe ni, a kawo ni a raye ko a mace kenan, dead or alive, mu huɗu. Ban taɓa manta lokacin farko da na fara fuskantar barazanan kisa kenan, kuma wallahi da gaske suke. Lokacin da muke saukowa daga benen, shi kuma social director ya zo, ashe ya gan mu sanda muka shiga office ɗin shi. Yana fita ya ce wannan farin mai gemu, in kun ga ba a yi party ba, da shi da kaza da kaza da Abdulkarim AK da wane ne, da haka suka faɗi sunayen. To shi AK ɗin tsohon soja ne. Ko da aka ce ana neman mu, shi ya fito ya ce to gashi, shi ya ga mara kunyan da zai fara da shi. To ana zuwa a ƙarshe, abin da ke so in gaya muku, Malam bin Usman ya zo zai lecture ranar, mun sa lecture mu kuma, duk waɗannan 'yan duniyan kawai sai suka wuce wurin lecture ɗin kamar gurin zai fashi. Amir ɗin MSS ɗinmu a lokacin matsoraci ne, ba zai iya ba, shi yasa kwata-kwata ba mu sashi abun ba. Yana da tsoro sosai, ba zai iya faɗan ba. Muka cire shi, muka yi sai da har aka gama kashe maganan partyn bai sani ba, dan zai iya kawo mana matsala. Sai muka ƙyale shi. Aka zo lecture, wani ya miƙe, yanda kuma Allah ya sa shi kanshi Malam bin Usman bai san wannan ya faru ba. Da yi lecture kuma sai kowa jikinsa ya sanyi. Shine sai wani ya tashi a wurin ya ce abu na farko yana so ya tambaya Amir ya ji tsoron Allah, tsakanin shi da Allah, shi ya hana su party? Shine Amir ya miƙe ya ce in za a bashi ƙur'ani a bashi ya rantse, wallahi tallahi shi bai hana party ba, shi inda wanda suka hana party wallahi sai dai mala'iku, amma shi ba hannun shi. Muna zaune a wurin, shine sai ya ce to shi zai ba MSS shawara, shi gayu ne, dan duniya ne, fitsararre ne na sosai. Ya ce to mu abin da ya sa ga muna faɗa da MSS shine abin da nake so ku ji. Ya ce mu fa tun muna nursery ake mana class party, ake mana end of term party, ake mana holiday party. Ya ce duk rayuwarmu da party ya taso tun muna nursery school.
Muka zo primary, muka zo secondary, yanzu mun zo university, ta ina za a rinka hana mu abin da akan shi iyayenmu suka ɗabi'antar da mu? Sau da haka yana ba MSS shawara ta koma tun har primary school, har nursery, a rinka samun MSS tun daga nursery, sannan ne za a iya gyara. Kuma gaskiya ya faɗa, gaskiya ya faɗa. To wannan abin zai baka mamaki. Rashin kishin, wallahi duk yawanci mu muke tallata shi. ‘Ya'yanmu da yawa, in ka ajiye ‘ya'yanmu da kanmu, muna nuna musu addini shine secondary option a rayuwarsu, ba shine primary ba. Da yawanmu haka muke nuna ma ‘ya'yanmu aikace. Ba muna fitowa mu ce musu kar ku damu da addini ba ne, amma inda muke tozartar da al'amarin addinin a gaban idansu, muke fifita musu duniya, shi yasa ba yanda za a yi galibi ‘ya'ya su taso suna martaba addini, sai wani ikon Allah. Sai dai yaron da Allah ya sa mai tunani a nan gaba, ko ya karanta tsoron Allah ya kama shi, ko ya ga wani malami ya koyi da shi, sai ya canza. Amma da yawan iyaye ba damuwarsu ba. Duk masu makarantu sun san me nake faɗi. Yanzu kana da makaranta, da yawan 'ya'yan da ke makarantanka, kai in ka kasa su gida 100, kashi 80 baka san iyayensu maza ba, duk kusan mata ka sani, duk kusan mata ka sani. In ana maganan kuɗin makaranta, su za su biya kuɗin makaranta. In yaro ya yi laifi, mace ce za ta zo. In za ka yi meeting ɗin iyayen yara ka tattauna abu mai nauyi, duk mata za su cika wurin, ba mazan ne tsayayyun ba, su za ka gani ba. Shi kawai tun da ya ba da kuɗi a ya gama nashi. Wa ya gaya maka kuɗi ne kaɗai ake buƙata a rayuwa? Kana buƙatar muraƙaba, supervision, ka rinka bi, kana gani, kana ji abin da ke faruwa. To wannan illa ce, na tsaya a kanta saboda tana rusa mana gidaje, tana rusa mana gidaje. In ka ga mutumin kirki, mafarin shi iyayen kirki ne. Hakan ka ga akasin haka, galibi za ka ga sakacin iyayen ne. To irin wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, an Abdullahi bin Umara, an karbo daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, thalathatun, mutane uku, ba yana nufin ɗaya, biyu, uku ba, a'a, nau'ukan mutane uku, qad harrama Allahu alaihimul janna, waɗannan mutane Allah ya haramta musu aljanna, ya sha makance tsakaninsu da ita, ba za su taɓa shiga ba sai idan sun tuba. In sun tuba, Allah zai amshi tubansu kuma zai shigar da su aljanna. Amma wanda ya mutu yana aikata wannan, to yana cikin barazanan shiga wuta. Ba za ka ce mai ɗan wuta kai tsaye ba, saboda kabira ce, duk abin da za a faɗa kaba'ira ce. Aqida Ahlus sunna wal jama'a kuma, duk wanda ya mutu yana aikata kabira, ba za ka ce mai ɗan wuta ba. In Allah ya so zai iya yafe mishi, ba ma tare da ya tuba ba. Hadisi sun tabbatar da wannan. To amma hadisan na nuna cewa in ka gan shi a wuta, ya cancanci ya shiga wuta dan yayi aikin shiga wuta. Jama'a, kun fahimta? Na farkon su, Annabi sallallahu alaihi ya ce mudminul khamr, shine mutumin da ya dawwama yana shan giya har ya mutu bai tuba ba. Mudminul khamr, ya ce almulazimu ala sharbihi, ala shurbihi, ko mutumin da ya dawwama yana shan giya, ya ta zamto masa jiki, yana yawan shan giya, to ba zai shiga aljanna ban ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal aqu, da mai saba ma iyayen shi. Al'aqu ya ce al'asi liwalidai, shine mai saba ma iyaye. Iyaye in dai ba sun umarni da saban Allah ba ne, ko su ba musulmai ba ne, dole kai musu biyayya kuma dole ka taimake su. Yanzu da mutum yana da mahaifiya ko mahaifi Kirista, Allah ya tsare, sai bai da kuɗin biyan kuɗin haya, za ka biya masa kuɗin haya, za ka biya mai kuɗin wuta. In bai da lafiya, za a je a kai shi asibiti, kuma za ka biya kuɗin magani. Kun fahimta? A inda matsalar take, in ya ce a bauta ma wani wanda ba Allah ba, duk abin da ya shiga addini shine ba za ka yi ba. Ya ce maka, to zan yi birthday na a coci, za ka zo din ne? Sai ka ce, a papa, babu zuwa din fa, ina dan masallaci ne. In ka gama din sai madu. Haka ake yi, amma ba a zuwa. Wala wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, Allah ce fala tuti'huma, kakkai musu biyayya. Mun ji mutum na nawa? Na biyu. Sai na uku daga cikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su shiga aljanna ba shine ad-diyuth, shine mutumin da bai da kishin iyalansa. Malam ya ce ad-diyuth shine alladhi la yugharu ala ahlihi wala yakhjal. Shine alladhi la yugharu, baya kishi, baya jin zafi a ran shi idan iyalansa suka yi wani abin da ya saba ma Allah, kuma bai damuwa. Wala ka ji an ce, a ai ka shiga gidan, madam na nan, ina zuwa, zan dawo in the next 2 hours, ba matsala. Buga wace ki kawo mishi abinci, yana falo.
Duk shine wannan. Duk shine. Sai tafiya ya tafiya, kaji wasu cases ɗin masu rikita ƙwaƙwalwa da tashin hankali. Sai ka gane duk wannan sakarcin ya haifar da su. Wai da sunan wodiya, it's my childhood friend. Childhood friend ɗinka Allah ya ce ba ban da shi. Abinda Allah ya raba kawai ka bar shi, shine zaman lafiyarka. In ba haka ba za a samu saba Allah mai yawa. Ni ɗin nan na san case ɗin da ne na auren da ya mutu, wanda da irin haka abokin ya ja sai da aurensa ya mutu. Sai da ya rabu da iyalinsa. Shi ta ya rabu da ita, kuma wancan ba zai wuya aure ta ba dan an masa bakin lamban da kuma a jira ake a game zai biyo baya. Shikenan, bawan bawan karatun dan kama. Ita ba ta gidan mijinta, ta fita, kuma ba zai yi wance ya aure ta ba. Allah ya kyauta. To shine sai a nan malam ya ci gaba da cewa mimma ya ati bihi min alfasad ko? Daga cikin abin da wannan rashin kishin yake zuwa da shi na saɓon Allah na barna shine fatakhtalitu ma'ar rijali, zaka tadda mace tana cakuduwa da maza, wa takhlu ma'a rajulin, haka ga ta keɓance daga ita sai wani namiji ajnabiyin kuma na nesa, wa tusafihu, haka ga tana mata kaga suna gaisawa da namiji hannu da hannu, wa tadhhabu haythu sha'at, kuma ta fita ta tafi inda ta so a lokacin da ta ga dama, wa tarji'u mata sha'at, kuma ta dawo a lokacin da ta ga dama, biduni idnin, ba tare da ta nemi izini ba, minhu, daga mijinta, wala yugharu ala dhalik, shi kuma bai ko damuwa da wannan. O zai dawo gida a ce, oh of course, okay, ta fita kenan, let me wait for her, shikenan. Ina ta je, me yasa ta fita, ba damuwarsa ba ne. Wa qad yadda'i ma al-asaf, zaka ga ma ana ikirari a bin bakin ciki, ma al-asaf, tare da bakin ciki mai tsanani, zaka ga wai ana yadda'i, mutum yana iddi'ai, yana da'awa, yana ikirarin cewa anna hadha huwa taqaddum, ai wannan shine wayewa, civilization ne, civilization ne, ai ba duniya ta ci gaba. To a lahira kuma an ci baya, kuma lahira ita ce matabbata ko? Allah ya shiryar da mu. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Babin mu na nawa? 16 ko? 19. Tafiya sannu sannu, an ci rabi. Kuna ga za a kammala littafin nan insha Allah. Amma yaushe zan rufe tafsirin ne? Ha? 27. Saboda ke kin je sai yanzu kika yi hutun makaranta ko? Babu talak, babun da zai magana akan saki, Allah ya tsare. An ibn Umara, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare su shi da mahaifinsa, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, aghdabul halali ila Allah talaqu, halal din da Allah ya fi yin fushi da shi shine saki, ya halasta amma Allah baya so. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito. To wannan hadithin wasu malamai sun da'afa shi, cikinsu akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin littafin Irwaul Ghalil, an gane ko? Amma Abu Dawud da shi kuma ya inganta hadithin cewa halal ɗin da Allah ya fi fushi da shi shine saki. Malam Albani suna ganin cewa ya Allah zai ce ai abu kuma ya fushi da abu. Kun fahimci magana? To maganar da take nan wadda za ta yi mana hukunci ta ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ji kansa da rahama. Ya ce shi saki asalin shi shari'ar musulunci da ta kalli al'amarin saki ta so ta ce saki haramun ne, amma sai bata haramta ba saboda maslaha kar a ta cutar da wani ɓangare ɗaya. Na aka haramta wani ya shiga uku kenan ko wata ta shiga uku, sai ya zamto aka sa shi dan maslaha ba dan raina so ba. To wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta ce shakundum. An fahimta? To Allah ya zaunar da ku lafiya a gidajenku ya kuma kiyaye. Na biyu shine an Abi Musa al-Ash'ari, ga babban sahabi jama'a, kamar sai yau muka ci karo da shi ko? Allah ya sa mun san Abu Musa al-Ash'ari, ina kaunan shi, malamin Qur'ani ne. Insha Allah ku za mu gan shi aljanna. Tarihin shi kake so? Ba yanzu ba, sai mun haɗa masallaci. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina son sahabbai jama'a, kufa kuna son su ko? Bayin Allah, Allah sarki, Allah ka sa mu cin musu ba dan mun isa ba, manya kenan. Abi Musa al-Ash'ari Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce daga yaji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yuhibbu adh-dhawaqina wala adh-dhawaq. Ana zaman lafiya sai ta tada kura don ta fita. Kila abin da ta je ta yi tsammanin samu bata gan shi ba. To yanzu sai ta gaba zuwa wani, an kuma dinga yaudarar ta kenan tunda ɗabi'an ta kenan. An gane ko? To sai dai wannan hadisin Malam Nasiruddin Albani gaskiya da ifanta shi. Ya ce hadisi ne da'ifi, ya kawo shi a cikin Da'iful Jami' hadisi na 2430. Hadisi ne wanda bai inganta ba a lafazinsa, amma idan ka kalle shi a zahirance za ka iya kawo shi a babin tarbiyya, saboda irin hakan bai da wani amfani. Mace ta haifi ɗa ɗaya can, ɗa biyu can, ɗa ɗaya can, ɗa ɗaya can, bai da daɗi. Shi ma namiji haka. To a hadisance dai bai inganta ba, amma aikace za ka iya fahimtar cewa a shari'ance shari'a na kallon abun ta wannan fuska. Mun faɗi da ifancin saboda ka a jingina ma'anar sulasula abin da bai faɗi ba, amma ba zai hana kuma a yi nasiha da jan hankali akan hakan ba. Hadisi na uku, ai ba lamba a ƙasa ko? Azzawaqin ya ce as-sari'i an-nikah was-sari'i at-talaq, wanda yake da gaggawa yanzu ya aure yanzu nan kuma ya saki, shine abin da ake nufi. An Thauban, an karbo daga Thauban, shine wa maula Rasulillah sallallahu kai dole fa ai tarihin sahabbai kawai jama'a, insha Allah gaskiya za a yi, tana na ajiyen Allah da zami ko a Mus'ab bin Umair ko Ummu Aisha ko Al-Faruq, kawai mu baje abun mu a gida mu kasa mu kwashi. Kowa ya san ai to bayan magariba za a rinka yi, ba ku da lokaci. A tsakura muku? Sun fi ku littattafai dama ko? Gaskiya sun fi ku. Mata kam su suka sa ni furfura, sun ɗibe ni da yawa. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. An karɓo daga Thauban anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Ayyuma imra'atin, babu wata mace ko yar wace ce ko mun matsayinta, shine ma'anan ayyuma, ko wace ce ita, imra'atun wanda sa'alat zawjaha talaqan, ta tambayi mijinta ya sake ta, ma'ana ko diyar annabi ce ita. Saboda ayyuma imra'atin ya ɗauki kowace irin mace a matsayi ko a shekaru ko a dukiya ko a ilimi ko a kyau ko a menene. Ayyuma imra'atin, kowace irin mace ce, sa'alat zawjaha talaqan, ta tambayi mijinta sai ya sake ta, fi ghairi ba'asin, ba tare da cutarwa ba. To kun ga abin da ke nuna magana Ibn Taymiyyah ta baya da ya ce an halasta saki ne idan akwai saboda cutarwa da maslaha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba tare da cutarwa ba. Kenan inda cutarwa fa in shi zai zama maslaha ba laifi ba ne, amma dai Allah ya kyauta ya kuma tsare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ta rinka roƙon mijin, ta rinka tambayan mijinta ya sake ta ba tare da akwai cutarwa ba, kuma cutar wannan fa abin da shari'a ta ce cutarwa ne shine cutarwa. Kun fahimci magana? Kar ta ce da a tamfa biyar yake yanzu dan walakanci ya dawo biyu, to gidan ubana na fi ƙarfin wannan. A'a, gidan mijinki ya fi gidan ubanki daraja. Kun fahimci magana? Ki mutu a ɗakin miji ya fi ki mutu a gidan mahaifinki, shine kimar. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa haramun alaiha, wanda take irin tambayar mijinta wannan an sha makance a tsakaninta ra'ihatul janna, ko ƙanshin aljanna ba za ta ji ba. Wani hadithin ya ce ana jin ƙanshin aljanna tafiyan shekara 500. Ba karanta ba, min masirati kaza wa kaza, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yanzu akwai wata hajiya turkashin da za ta yi girki a ji shi a 'yan majalis, a ji ƙanshin shi daga nan. Akwai wani onga ko wani spices da ake sawa a ji ƙanshin girki kilomita 1. To aljanna ana jin ƙanshin tafiyan shekara 500. Ya Allah ka sa muna da rabo. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadithin. Muna da aba ƙasa ko? Fi ghairi ba'sin, ce wanda Annabi sallallahu alaihi ba tare da cutarwa ba, wanda take cewa sake ta alhalin ba cutar da ita ake ba, ai abin nufi min ghairi sababin yulji'uha ila dhalik, ba tare da akwai wani dalili ko wata hanya yulji'uha ila dhalik da ke sa ta ta koma ta fake zuwa ga neman sakin ba.
Idan akwai abin da zai sa dole wannan ne maslaha, to ana iya dubawa. Kuma shi ma wannan alkali ne zai duba, ko kuma duk alkalin da aka kawo, idan akwai hanyoyi 1000 da za a iya gyara matsalan, ba zai tsallake je ta 1000 daga ta 999 ba, sai ya jira duk sun cika, duk dabaran da zai bi. Haka nan malami, yawanci su ake kawo laluran saki da sauransu, alkalai da malamai. To sai an rinka dubawa. Wani lokacin kes ɗin ne kawai za ka bari iska a ja iska, in dukan suka ja iska to za su ɗan fahimci wani abu. Amma ka ce lallai sai an yanke hukunci a lokacin, abin zai lalace. To duk waɗannan abubuwan dubawa ne. Allah ya zaunar da gidajen auren ku lafiya. To shine ya ce wa inna ma malat ma'a hawaha wa shahwatiha. Sanu dai kawai abin da yasa nan sallallahu alaihi faɗi wannan yana nuni zuwa ga macen da malat ta karkata ne ma'a hawaha da sarranta, wa shahwatuha da soye-soyen zuciyarta. Kawai ita tana ga abun ne bai mata ba. Wannan kuma kaga ba Allah ne ce bai masa ba. Wal haqqu, malai ce abin da yake gaskiya shine anna ba'dan niswa, wasu ɓangare na mata fa shagafna bi kathratin nikah, shagafna zuciyarsu ta tara taya, bi kathratin nikah da yawan yin aure, wa bi kathratil khul'i, wasu kuma zuciyarsu ta tara taya ta shagaltu da yawan yin khul'i. Khul'i shine mace ta ce a biya miji ga dukiyan auren miji ta maida mishi ya sake ta, shine khul'i. Mun san wannan yana babin shi. Wala yuqaddirna zawaj, wasu matan ba sa kimanta aure, ba sa ganin darajar aure, ayi takdirin, kowane irin daraja, bai da wani matsayi a idansu. Fatarahunna, ta yanda zaka ga mata yughadirna hayatahunna zawjiya sa'iyatin wara'a shahawat. Yughadirna suna yin nesa da abin da yake hayatuhunna zawjiya, rayuwarsu na aure, sa'iyatin lokuta masu yawa, wara'a shahawat, wanda kuma san rai ne kawai suke biye ma yasa suka nisanci maganan aure din. Wa rubama, kai so da yawa ma akan samu, kana lahunna aulad, zaka tadda matan nan suna da 'ya'ya, min azwajihinna da matansu, fayashqal aulad min suna da 'ya'ya wanda suke da su daga mazajensu. Fayashqal aulad, sai kaga 'ya'yan sun zo sun tozarta sun taɓe, fi sabili ma'aribihinna, saboda zalunci ko shamakance wanda iyayen matan suka ja ya faru tsakaninsu da 'ya'yan. Saboda ba mai riƙe ɗa kaman wanda ya haife shi. Akwai matakin da akan kai in ba uwa ba, ba mai iya jure ma wani abu, sai dai kamantawa. An fahimta ko? Wa qad tahada ila asma'ina, mala ya ce haƙiƙa tahada ya rinka isowa, ila asma'ina zuwa ga kunnuwanmu, mun rinka ji so da yawa, annal qadaya, cewa hukuncin da aka rinka zartaswa, allati turaddu ila mene mahakimi, irin hukuncin da aka rinka kai ma alƙalai, mun rinka jin irin hukunce hukuncen da aka rinka kai ma alƙalai, kana mu'zamaha, ya kasance mafiya yawansu, mu'zamaha ai aktharuha, an gane ko? Mafiya yawan hukuncin da ake kai ma alƙalai kotu, yarji'u ila khusumati zawjiyya, yana zawjaini, yana koma ne zuwa ga rikicin da ma'aurata guda biyu suke yi, wattafriq, kuma zaka tadda shari'an galibi da ake akan raba aure ne, bainahuma, a tsakanin su ma'auratan. Walau an qaddara Allah wujuda ba'd al-murshidina min al-qada, in baicin ma Allah ya kaddara samuwan wasu ɓangaren masu nasiha da shiryataswa daga cikin alƙalai, alladhina yansahuhunna, wanda sukan tara mata su yi musu nasiha, wa yuhadhdhiruhunna, kuma su gargaɗi mata, min maghabbatil luju'i ila talabil firaqi, na mummunan sakamako. Maghabbatul luju'i shine mummunan sakamako, su yi musu nasiha akan irin mummunan sakamakon da ake samu na neman sakin da suke, irin mummunan sakamakon da yake samarwa, biduni sababin shar'i, kuma suna neman a sake su ba tare da wani dalili na shari'a ba. In baicin irin waɗannan alƙalan masu tara mata su ja musu kunni, lakana al'amru fahishan jiddan, da al'amari ya kasance ya yaɗu sosai a cikin al'umma. To da ya zo Najeriya ma da ya gane ya riga ya yaɗu. An gane ko? Ka ce me? Lokaci? Kai ban fayi ba.
Ana ƙara ma minti 10.
A hakan? Wahanallahi. Yau ban yi karatu da yawa. To me yasa ka tsaida ni? Ta cika wayan? Kamarar ne ta cika ko lokacin? Kawai ka bar mu mu yi karatu.
Bari mu ɗan ƙara ko kaɗan, mun zo rabi ne ko mu tsaya a tsakiyan to. Ha? Don Allah ka haƙuri ɗan matsa, hadisi na da daɗi wawaji. Eh mana, kawai ka ƙyale sun ma ba sa karatun ba, mu sa a social media, Allah ya karɓa. In Allah ya karɓa ko gidan TV bai karɓa ba, ba mu da matsala. Kun gane ko? To wannan abin da malai faɗa nan gaskiya ne. Na san mutumin da yake faɗa min a nan garin Kaduna, alƙali ne. Ya fito kotu ya ce shari'an da ke gaban shi guda 13, ya ce duka mata ne suka kawo suna so a kashe auren 'ya'yansu. Ya ce dukkansu mata ne, dukkansu. Sai yasa duka kawai aka kira su suka shigo kotun. Kawai ya musu nasiha. Sai ce kuma ya ce to duk ku tashi ku tafi, ku in ba haƙuri ba kwa kai inda kuka kai. Dukkansu ba fa nasu auren ba ne, na 'ya'yansu ne mata suka kawo ƙara a kashe auren 'ya'yan. Su suna nasu gidan za su koro 'ya'yansu daga gidajen. Shi ne musu kaca-kaca, ya ce kuma duk wanda ta kai ƙara wani kotun da ni za ta yi shari'a. In kuna ku je ku yi haƙuri, wanda abun ya ci tura ta dawo zan bi mata haƙƙinta. Kaga yi musu adalci. Ya ce yanzu duk haƙuri kuke buƙata, duk ya ba su shawarwari. Ya ce amma in ya ci tura sai ku dawo, zan bi muku haƙƙinku. Allah ya saka mishi da alkhairi. Tahridul mar'ati ala mufaraqati zawjiha, babu na nawa? Na 20. Zai magana akan haramcin, ka yi haƙuri da ni kaɗan waiwaji, zan ɗan je a guje nan. Na ga karatun ba yawa ne na yau. Babin da zai magana akan haramcin, babi na 20 ko? Haramcin tahridul mar'a, a je a ziga mace. Tahrid shine a ziga mutum ala mufaraqati zawjiha, akan ta rabu da mijinta. Wata na nan ita haka take, agent ɗin shedanci. Duk inda ta je, ita tana nata gidan ko ta fita, ta dinga ziga mata suna kashe aurarrakin su kenan. To Allah bai san wannan. Hadisi ɗaya ne a babin. Malici an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, laisa minna, baya tare da mu. Wanda bai tare da annabi kan aina tare da shaidan. Wane ne wannan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sanar da mu kan mu shiga ciki. Yace man khabbaba imra'atan ala zawjiha. Man khabbaba imra'atan shine wanda ya munana tunanin mace akan mijinta, ya sa mace ta koma mai mummunan tunani akan mijinta. Ake kike ɗaukan wannan, ni na zan tolerating wannan. Ai tun yaushe ke yanzu ke dama haka kike. To shikenan. Daga ranar zai fara ganin rashin biyayya da rashin da'a. Daga bisani shikenan, sadaqallahul azim. Laisa minna, bai tare da mu, ai laisa min atba'i sunnatina, baya cikin wanda suke bin sunnan mu. Wanda ko bai bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa, ai ya bi ta shedan. Allah ya tsare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man khabbaba imra'atan, duk wanda ya ziga wata mace ya munana tunaninta, ya sa tunaninta ya koma mummuna game da mijinta, ya ce afsadaha, ya lalata mata tunani, wa khada'aha, aka yaudare ta, bi zikiri ma yuthiru ghadabuha, ta hanyar ambata abin da zai tado mata da fushi, ala zawjiha, akan mijinta. Ce ke yanzu tuntun ana miki irin wannan walakancin, ke fa kika yi kaza, jisan da yake kaza, ke kika yi mishi kaza, a ce har yanzu gaskiya dai irin wannan haƙurin naki sai ke. To kaga daga nan ta ce ni ma za a ga bala'i a gidan nan. Ko ba haka ba ne? Ka ne ba daidai ba ne. Ba tarkacen kuɗi da gida mai yalwa su ne arziki ba. Mace fan tana gidan mijinta, duk motsin lada ne, duk motsin lada ne. Tsintsiya wannan kin ɗaga lada ne a wurin Allah. To ki kalli wannan mana. Shi namiji kam ai ba zai iya ba, namijin da zai iya miki 100% abin da kike nema ba, wannan namijin fa babu shi, babu shi. Sai dai mala'ika za ki aura. To wannan kam la ya suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su suna da garanti ba za su saba miki ba. Amma dai namiji ne a duniya kam zai miki abin da ranki bai so, wani da gangan, wani abu sa kuskure. Yadda kike ganin shi zai miki wani abin da ranki bai so.
Sai dai ke haƙuri, shi ma wani abun shi ma haƙuri yake da ki. Duk dai zaman na haƙuri ne, Allah ya taimake mu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan faɗi wannan sai malam ya ce wa tujada minan nisa, ana samu a cikin mata man tas'a, wanda take faɗi tashi ta shiga ta fita, jami'a nahariha, a yinin ta gaba ɗaya, tun safe in ta zari kafa ta fita, ta tanaqalu min manzilin, tana ciratuwa daga gida, ila manzilin, zuwa gida, ta shiga nan gidan ta fita can gidan, bismi ziyaratir arrafiqiyati armini arrafiqati, cewa tana ziyartar wai ƙawaye. Ai ina gidan wance, ga hannu nan, ki jira ni gidan wance, in na fito na shiga gidan wance sai mu haɗu a nan, in kuma ba nan ba to na biya ta gidan wance sai ki zo mi magana. A'a, ina ruwan mobile? An gane? To irin waɗannan fatabuthu sumumaha, sai ta rinka yaɗa gubanta, wa tuhdithu shiqaq, tana haifar da rabuwa, bainahunna, tsakanin mata, wa azwajihinna, da mazajensu na aure. Wala nadiri, mala ya ce mu dai ba mu sani ba, ma zalaha, wai me wannan ɗabi'an me take samu ne, min maslahatin, na maslaha, me fa'idan da take samu ne, fi qiyami bi hadha al'amal, na tsayi wanda take da irin wannan aiki na ta'ashshani' mai muni, alladhi yanfi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahibataha, wanda wannan aiki ne fa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore mai yin sa, minan nisa, daga cikin mata, allahi, irin waɗannan matan waɗanda yattabi'na sunnatahu, suke biyan sunnarsa, ya kore su cewa ba sa tare da sunnan shi. Gashi nan mun ja hadisi. Fattaqillaha ayyuhatul mar'atul muslima. Mala ya ce ya ke mace musulma, ki ji tsoron Allah saboda ki zamto yar aljanna. Allah ya sa ku cikin su. Babi na nawa? 21. Gaskiya ruju'il mar'ati ila zawjiha al-awwal, babin da zai magana akan laifi ne mace ta auri wani miji, ƙoƙarinta shine don ta koma wurin mijinta na farko. Ana Aisha ta radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat, ta ce tallaka rajulun ra'atahu thalathan, wani mutum ya saki matarsa saki uku, kun ga ba kome kenan ko? Fatazawwajaha rajulun, sai wani mutum na daban ya aure ta. Thumma tallaqaha, sai shi mutum na biyu din, mijinta na biyu, ya sake ta, qabla an yadkhula biha, gabanin ya kwanciyar aure da ita. Fa arada zawjuha al-awwalu, sai mijinta na farko ya nufin an ya tazawwajaha, da ya sake aurenta karo na biyu. Fasu'ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama an dhalik, sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi game da haka, ya halasta ba tare da wancan mijin ya yi mu'amala aure da ita ba ta koma wurin mijin farko? Faqal, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce hatta ya zuƙa al-akhiru min usailatiha ma dhaqa al-awwalu, har sai shi mijinta na biyu din ya ɗanɗani zumanta kamar yadda na farko ya yi. To shine ana ya kawo usailataha, ya ce hatta ya zuƙa al-akhiru usailatiha kinayatan anil jima. Annabi sallallahu alaihi yana da tarbiyya, abin da yake ishara da shi shine mu'amalan aure. An gane ko? Wal ma'ana, abin da ake nufi da hatta ya zuƙar rajulu thani shine har sai shi mutum na biyu da ya aure ta shi ma ya ɗanɗani lazzata jima'iha, daɗin tarayya da ita, kama zaƙal awwalu, kamar yadda na farkon yayi lazzata jima'iha, shi ma ya kasance yayi haka da ita. Wa hadha yanfi maza'ima ba'din nisa, wannan shine abin da kaɗai yake kore abin da wasu mata suke ra'ayantawa alhalin ba gaskiya ba ne, shine maza'ima, abubuwan da mata ke ra'ayantawa suna faɗa wanda ba gaskiya ba. Min anna mujarrada zawajiha ma'a zawji thani yu'ahhiluha lizawaji ma'a zawajil awwal, abinda suke ra'ayanta suna cewa wai kawai ai tsoron ɗaura auren shine mujarrad zawajiha, kawai inda har an ɗaura aure an biya sadaki an shafa fatiha, ma'a zauji thani, da mijin na biyu, yu'ahhiluha, wannan zai cancantar da ita, zai sa ta cancanta lizawaji, ta koma ta aure, ma'a zawajil awwal, zawajil awwal, zawajil awwal, tare da auren da ta yi na farko, ba tare da an samu wani mu'amala da mijin na biyu ba. Wasu matan suna ra'ayanta haka. Kalla, malai ce bar wannan magana, a'a, ba gaskiya ba ne.
Illa idza jama'aha zawj Thani, har sai idan mijinta na biyu ya mu'amala da ita, wajarar talaqu shar'i, sannan kuma ya zamto sakin ma na shari'a ne ya faru bayan ya rabu da ita din. Ba kawai sai ta ce to shikenan ta tafi gidansu ba, sai in shi ya sake ta. Kuma an sa shamu masu yaka sai auren kashe wuta ya zo ya rikice kuma wuta ta taso. Shikenan, an gane ko? Yanzu kana nufin in tsaya? Minti na gama, eh? Akwai sau yawa Aminu. Babu su'alil mar'ati rajulan talaqa zawjatihi liyatazawwajaha. Babi na nawa? 22. Tafiya sannu sannu. Kilan mun gama wannan za mu ci gaba da Umdatul Mar'a ne da muka faro a Gombe. Ke za ku ga muna tafiya haka. In kuma ta kama mu tsaye da tafsiri mai wannan littafin mu gama shi. Kai, ba za a tsayar ba. Ha? Babin da zai magana akan haramun ne su'alul mar'ati, mace ta rinka tambaya rajulan, ta rinka haramcin mace ta rinka tambayan wani namiji ya saki matarsa don ita ya aure ta. Ana yi? Ba ku sani ba? Ana yi. Directly or indirectly. Duk da ka ji mata ba ce ma ka ai kuna zaman haƙuri kai dai kan wai maza wasu kam sai hankali yanda ake musu wai to ku dai me take nufi? Ta gidan na da na ƙasa ko ba shi kenan ba? Daga nan ana nan ana nan shi kenan har za a zo a ce ka anira wannan ina zan iya zama mijina bai samun kaza. To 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 yar bumburin cuta zo. Kila kawarta sun fami mai kawayen ai in ba kawarta ba ne za ta samu alaka da miji. Duk mai sauƙi ne yana faruwa. To haramun ne, haramun ne, haramun ne. Abinda baki so a yi miki karki ma wata. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kara yadda a gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce wala tas'alul mar'atu talaqa ukhtiha, kada wata mace ta tambayi a saki yar uwanta. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sarki ya ce yar uwarta, ma'ana in dai yar uwarki ce dan me zaki mata haka? Ke zaki so ai miki? Ke zaki so ai ma diyarki? Ba zaki so ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo maganar da za ta kama zuciya, ya ce yar uwarta, kada wata ta je ta tambayi a saki yar uwarta, litakfi'a ma fi ina'iha, dan ita ta wadatu ta juye abin da ke ƙwaryanta, ma'ana wancan ta fita ita ta mora. Wali tunkaha, kuma dan katte haka dan a aure ta, ma'ana ta ga yadda wancan ke cikin jin daɗi mijin na kula, yanzu tana so me a ture ta ita ta shigo, ko dan ita a aure ta. Fa inna ma laha ma kataba Allahu laha, mace ta sani abin da yake nata shine abin da Allah ya wajabta ya rubuta mata. In dai arzikinki ne ko ba ta wannan hanyar ba Allah zai baki. Ukhtaha ya sauke lamba, abin nufi shine ai ukhtaha min banati Adam, yar uwanta daga cikin yan Adam, ko Kirista ne ka ai mata haka. Walaisal murad, ba hadisin yana nufin cewa al ukhtun nasabi yar uwa ce ta jini ba, ba yar uwar jini ake nufi ba. Kar a ce to ai ba yar uwa ta bace, Annabi kuma ya ce ukhtiha, a'a ukhtiki min bani Adam, daga cikin mutane, ba wai yar uwarki ta jini ake nufi ba, yake yar uwa. Imamun Nasa'i ya ruwaito ko litakfi ma fi ina'iha, mala ce abin nufi shine litafraga ma fi ina'i ukhtiha, dan ya zamto ta samu dama a cikin abin da ke ƙwariyan yar uwanta. Wannan kinaya ce ta magana. Yace wa he kinayatun, wannan kinaya ce an akan abin da ke nuni akan cewa an yasira laha ba'da zawaji ma kana yahsilu lidarratiha min an-nafaqati wa ghayriha. An yasira, a zo a wayi gari ta koma laha, ita ne take da ba'da zawaj, ita ce za ta samu bayan ta auri mijin, ma kana yahsulu lidarratiha, irin abin da wancan yar uwar tata wadda ta sa aka kore ta take samu, ya zawo ita take samun shi, minan nafaqati, na ciyarwa, wa ghairiha, da makamantansu. Ka gane, kun gane ko? Wasu matan sai sun auna girman aljihunka kafin su aure ka, to sun manta arzikin na Allah ne. An gane? Wani arzikin na na amma ba zai bari a ci ba, sai dai a ci wahala, sai an shiga ake fahimta ga ma kataballahu laha.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake nata shine abin da Allah ya rubuta mata. Abin nufi shine ma qaddara Allahu laha, abin da Allah ya kaddara mata. Sawa'un, daidai ne, akanat munfaridatan, ita kadai ne a gidan mijinta, abin da Allah ya kaddara za ta samu nata ne, ba wanda ya isa ya ci shi. An gane ko? Au ma'a dara'iri, ko tana tare da wasu ne, ko inda ana auren mata 1000, wata ba za ta ci arzikin wata ba, kowa nata za ta ci. To kuma Allah ciyar da ku arziki mai amfani a gidajen mazajen ku. Sai na karanta na ƙarshe insha Allah. Babi na 23, mun samu wuturi daga nan ɗan Gombe sai ka tsaya. IYG. Ah. Babu musafahatin rajulil al'ajnabiyyati wa aksuhu. Babin da zai magana akan haramun ne, haramun ne, haramun ne namiji ya gaisa da mace wadda ba muharramarsa ba, wa aksuhu, ita ma haramun ne mace ta gaisa da namijin da ba muharraminta ba, ko muharraminta ne in akwai tunanin fitina da tsoro haramun ne. An gane? Muna tare? To ku zo mu je. Allah ya muku albarka. Mala ya ce an Maqil bin Yasarin, an karɓo daga babban sahabi Maqil bin Yasar radiyallahu anhu, Allah ya da shi. Qala, ya ce, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la'an yut'ana fi ra'si ahadikum bi mikhyat, a samu allura ko kusa ko wani ƙarfe siriri a soka shi a cikin kan ɗayanku, min hadidin, kuma wannan alluran ko kusan na bakin ƙarfe wanda bai lankwashewa mai ƙarfi, a buga shi ya shiga kan ɗayanku ya nutse, khairun lahu, shi ya fi masa sauƙi. A soka masa allura ya nutse a kansa shi ya fi masa alkhairi, min an ya massa imra'atan la tahillu lah, fiye da a ce ya shafi jikin macen da bata halasta a gare shi ba. Rawahul Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ruwaito. Mala ya sauke nan ba da mikhyat ko? Yace bi ibra, ba bi ibra. Shine mai allura. A soka ma mutum allura a kai na bakin ƙarfe ya nutse, ya fi sauƙi a kai ya taba matar da ba tashi ba, ko mace ta taba mijin da ba nata ba. Khairul lahu, da aka ce shi ya fi masa alkhairi, ai ba alkhairi a cikin maganan ko? To kinaya ce, abin da ake nufi shine ahwanu iqaban, ya fi saukin uquba. Ai masa wannan a duniya shi ya fi sauƙi akan abin da zai tarar a lahira. Wa aisar, kuma ya fi masa sauƙi azaban dangane da azaba, min lamsil mar'ati ajnabiyatin, fiye da a ce ya shafi jikin mace ta nesa da shi. Wa kadhal mar'atu, haka ita ma mace, idan massat rajulan, in ta shafi jikin mutum ajnabiyan wanda yake na nesa da ita, la yahillu laha, wanda bai halasta a gare ta ba. To wannan babu insha Allah dai tammat. Babi na gaba za mu shiga babin tarbiyya ne, shi yasa na ce mu zo nan mu tsaya. Mun ta magana akan waɗannan babubbugan su kwanaki da yawa. Na marayu ne? Eh? Masha Allah. Wata mata ta kawo a ba marayu, Allah ya saka mata da aljanna.
Wannan Hajiya ta bani.
To, gani ƙirga Aminu. Omo ne clean. Amira na nan ko? Na'am? Ta zo wucewa ta ba da aka kawo. Clean ne ga sunan guda na ƙirga nan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 18. Alaikum salam. Za an karanta marayu. Ma'am Fatima ce ko? Jirani malama. Kina ji? ‘Yan ɗan iyan Misau, Allahu Akbar. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan matan Hajiya Aisha ta Aliko ɗan iyan Misau ta taɓa yin wani addu'a tun daga ranan in na tuna addu'an nan sai na ji jikina ya mutu. Ta ba marayu gudunmuwa, in an haɗa abin da ta bamu ya fi 100,000 nawa. Ta ce ya Allah, addu'an da ta ce kullum tana roƙon Allah, ya Allah kar ka kawo mutumin da zai roƙe mu abin da bamu da shi. Kun ji addu'anta? Ya Allah ina roƙonka kar ka kawo mutumin da zai roƙe ni abin da bani da shi.
Wannan shine addu'anta. To ga makarantanta nan. Wasu bayin Allah sun ba da naira 5,000 daga ɗan iyan Misau. Wata baiwar Allah ta ba da 2,000, wata baiwar Allah ta ba da 500, wata baiwar Allah ta ba da 500. In aka haɗa an samu naira 8,000 daga ɗan iyan Misau. Allah ya saka muku da alkhairi. Mu ma jiya a masallacin Mus'ab bin Umair mun tara naira 80,000 da wani abu. An jima za mu ji nawa muka karkare kuma za mu ringizo su insha Allah. Sannan akwai uwata ta kaina, hajiyata, ga ta can a zaune, ta ba da naira 15,000. Sannan babana kuma mai gidanta ya ba da naira 20,000. Ya ce 5,000 nashi, 5,000 nata, 5,000 na mahaifin shi da ya rasu, 5,000 na mahaifiyarsa da ta rasu. Haihuwa ya rana. Ba ganin idansu ba, duk abin da za a yi na marayu a wurin nan wallahi ko ba su ba da komai ba suna da lada. Saboda sun taimaki da'awar mu tun a ranar farko. Lokacin da muke shan wahala unguwan nan, ko masallaci ba iya ba mu mai muhadara. A nan gidanmu, nan gidanmu, nan ne ofis ɗinmu na farko na da'awa. Duk abin da ya shafi dukiya, dukiyarsa bai taɓa cewa me yasa aka taɓa ta ba. Bai taɓa cewa ba. Makarantar nan duk abin da muke, duk wanda ya san tasowar matasan, kusan alkhairin bayan Allah nan ba gidan da bai shiga ba unguwar Dosa ba shi, directly or indirectly. Directly or indirectly. Ko dai ka amfana sanda ake kasuwa, ka mori kasuwa, ko ka zo ka tare an ci da kai, ko an ma sutura, ko an taimake ka. To rayuwa ta riba. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Allah ya shirya muku zuriya. Allah ya tsare ku da tsarewansa. Wasu sun ba da naira 2,000 a sa mahaifinsa addu'a. Allah ya ji kanshi, to Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya sa kabarinsa ya zamto dausayi ne na aljanna. Wato an ba da gudunmuwa, amma dai rayuwar ne ta yi tsada. Babban challenge ɗin shine tsadar rayuwa. Wannan gudunmuwan da shekara 2 bayan muka same su da mun watsake sosai. To amma alhamdulillah yanzu ɗin ma mun fara tunanin siyan shanu Amira. Mun fara hasashen Allah ya sa kila su ma ba mu so su yi bara ne. Ba mu so kuma su ga 'ya'yan wasu na ci su ba su ci ba. To da Allah ku yi ƙoƙari, kowa ya dage. Sannan an sanar da ni cewa minista Hajiya Zainab Shamsuna ta ce yau bayan azahar aje a karɓi saƙo. To dama yawanci tana ba mu shinkafa da hatsi ko da sallah har rago takan ba mu lokaci. Da sau da haka nan sha Allah za mu amsa abin da ta ba da gobe in mun zo za ku ji. Ina ga waɗannan su ne. Akwai ta mata ma jiya ta kawo kaya, kun gansu? Da takalma a Ghana Moscow. Eh, sai ta ce na maza ne. Ok, to masha Allah. To ga wasu ma an kawo? Ga atamfa an kawo da sababbin kaya na yaro ɗinkakku. Allah ya saka muku da alkhairi. Ku gode ma Allah da ya sa wannan abin ya biyo ta hanyar ku. Ku gode ma Allah, ku ne masu tsarawan kuma masu yi ɗin. Ni na ganin Mu'az ɗin nan dama ce kowa ya gina alkhairin da zai gina. Tunda ba ƙungiya ce ko ta wani mutum ba, ba tawa ba ce Mu'az. Ba tawa ba ce. Allah da ya kaddara ni ne sanadinta, amma ba nawa ba ne. Ko gado da iyalai na ba su da shi a ciki. Ina fata an fahimci wannan. Duk abin da in dai na Mu'azu ne to ba nawa ba ne. Ba nawa ba ne, naku ne, na al'umma ne. So da haka kowa ya zo ya saki jiki abin da zai iya yi. Kuma gaskiya ni dai Umar ina godiya ga musamman mabiyanmu na social media. Suna ba mu goyon baya sosai sosai gaskiya. Mun kuma gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Sati 2 baya da suka wuce, sola na masallaci, kun san mun tara janareto. Wata ma daga cikin ku ta ba da janareto a nan. Akwai wanda ta ba mu janareto na masallaci. To saboda mu ƙara samun sauƙi tunda mun samu janareto har biyu, sai muka ce za mu sa sola. Janareton zai rinka taimaka mana musamman cajin so, abin nan sola ɗin a sanda aka samu rashin abin nan mai yawa. To wannan bayan an yi da ne ye kuwa muna da 103,000 a lokacin. A cikin sati 2 sai da muka tara naira 800,000. Naira 800,000, kusan kimanin mutum 179 ko YYG, ina ga shine last number. Da zama wani ya sa 1,000, ya zama mutum 180 kenan. Suka tara fiye da naira 800,000. Kaga wannan gaskiya abin jin daɗi ne.
Da haka muna gode muku, kuma don Allah a ci gaba. Ba dole sai a nan Mu'az ba. Mu abin da muke cewa, duk inda ga ana taimakon maraya, ka taimake shi a duk inda kake. Ko baka kawo Mu'az ba, in dai ana yi a unguwanku kuma da gaske ake yi. Ma'anan da gaske shine abin da aka bayar za a fitar, saboda galibi ƙungiyoyin marayu wasu ana samun akasi gaskiya. Wallahi ana samun akasi. Bari in gaya muku, a garin nan, kun ga azumi ne a bakina, ina muku rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, sai da aka kai ni inda aka ɓoye buhun shinkafa guda 300 da aka aiko da su daga Abuja a raba ma marayu, aka je aka ɓoye su. Har bidiyon da aka rinka canza buhu, ana cire hoton Tinubu ana zuba a buhu mai tumatir ana ɗinkewa, ina da shi. Ni na gansu da idona kuma na san gurin. Ya za ka yi da wannan haƙi? Ya za ka yi da wannan haƙi? Buhu 300, mutum nawa ne azumi suke kwana da yunwa? Kuma wallahi tallahi da sunan ƙungiyar addini aka karbo. To mu matsalar da muke samu, an ce ba mu fitowa mu yi siyasa. To ni ban san wace irin siyasa ta fita annabi ba. Kai dai musulmi ne, ko ba haka ba ne? Kuma abin nan ga waɗanda za a ba su. Kuma mu ai muna siyasa, ko Aminu? Muna siyasa, muna da fati, ita ce Muhammadu Rasul. Marayun nan ku taimaka musu don Allah. Abin da muke faɗa shine su ba su da muryar da za su faɗa a jini. Kukansu ne muke isar muku, mu wakilai ne. In ka ba da su kai ma, kuma kai ma za ka so Allah ya kula da naka. Za ka so. Tunda ba a jin muryarsu sai namu, dole mu wakilce su mu faɗa damuwansu. Don Allah a taimaka. Sannan kuma kar taimakon ne ya tsaya a Ramadana kadai. Kar ya tsaya a Ramadan. Muna magana ba da nan Mu'az ba, mu Mu'az dama a Ramadana shine mafi saukin lokacinmu, amma lokacin da muka fi shan wahala ma a wajen Ramadan ne. Kuɗin da muke kashewa a wajen Ramadan ya fi na Ramadan. Tunda a Mu'az bin Jabal ba a taɓa sati ɗaya ba kai yaro asibiti ba. Gaskiya na faɗa? Akwai yaran da is constant, kullum sai an kai su asibiti. Yaran da suke da sikila a Mu'az ban san yawansu ba. In ba a kai yaro ba, za a kai mahaifiyar shi. A babin lafiya mu ba yaro kaɗai muke kula da shi ba, har da uwar. Tunda in ba ta da lafiya ya za ta yi? Dole ne akwai a duba a gani. Makarantansu, ina ga last kuɗin makarantar da muka biya na ƙarshe, biyanmu na biyu ba na farko ba, 300,000 da wani abu muka biya musu. 300,000 da yan kai. List ɗin na nan, ko so kake ka gani da sunan makarantar da ajin yaro da kuɗin da aka biya mai, muna nan da shi. Education committee yana nan, an yi posting. Haka duk asibitin da aka kai yaro, har receipt ɗin maganin da aka kashe yana nan a cikin health committee. Wanda suke committees ɗin wasun ku ai suna ji na duk sun. Amira, ke kina cikin duka ai, duk kina gani. To da Allah a ba da gudunmuwa, a taimaka, a taimaka. Taimakon sunan taimakon kanmu ne. Allah ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Su kuma da iyayensu suka rasu, Allah ya gafarta musu. In namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai tambayoyi amma za a haƙuri sai Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu amsa saboda lokaci. Masha Allah. Da duman liman na liman na Mus'ab ne? To masha Allah. Wa alaikum salam. Allah ya saka muku da alkhairi, ya muku shimfiɗa gida aljanna.
Ta ce miji ya sake ta.
Eh.
Akwai wanda na gani suna yawan samun tashi hankali, sai mijin ya ce shi ya gaji da zama. Sai ita ma ta ce ita ma ta gaji. To tana da haƙƙi in ta ansa shi haka?
Kaman yaya?
Ai an ce kar ta ce ya sake ta.
Eh.
To tana haƙuri din a haka.
Sai miji ya ce ya gaji, sai ita ma ta ce ta gaji.
Hatsaniyansu sai ya ce shi ya gaji da zama da ita, ma ta ce dama ita ma ta gaji. To wannan statement da ta yi, ai kaga ba ta yi laifi.
Laifin shine fushi.
Ce mishi
ya sake ta ba, shi ya fara faɗi. Shi ma ɗin ai bai kamata ya faɗin ba. Hukuncin ba a kanta ita kaɗai ba ce. An kawo na mace ne saboda galibi ya fi faruwa ne daga wurin mata, saboda su da emotional, da sun tanzira shi kenan za su iya faɗin komai. Ba kamar namiji ba, shi yawancin ya tunzura kawai mataki yake ɗauka, ba surutu ba galibi wasu. Da sau da haka dai ba daidai ba ne. Amma kasantuwan duk wannan magana ya faru ne cikin fushi, yana nuna cewa laifin yana komawa ga fushin da aka yi, amma dai bai dace ba. Ina fata mun gane. Shiru shi ya fi, ko wani matakin da ba wannan ba. Amma tabbas zai iya shiga cikin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuna cewa laifi ne yin haka din. Allah ya datar da mu. To shi a bai zama saki ba, ya dai zama zunubi.
Da aka ce kar a ce miji ya saki.
Eh, zunubi ne amma ba saki ba ne.
Amma shi a cikin hatsaniya sai ya ringa ce mata ya gaji. Kuma sai ta ce ita
Ta gaji. Sun yi laifi dukansu, amma dai baya nufin saki. Eh, bai kai hukuncin da za a ce saki ba ne shi, an gane ko? Eh, to shi kenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.